Har yau dai muna cikin suratul Safat, inda jiya muka gabatar da isar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, bi ma'ana muka gabatar da darussan da ke cikinta. Yau kuma insha Allah ta'ala za mu ɗauki isin, sai dai za mu tafi da ita ne cikin taƙaitawa, domin kisa ce mai faɗi wadda ta ƙunshi abubuwa daban-daban, wadda kusan take da yankuka guda biyar. Kowane yanki yana da ayoyi masu yawa cikin Alƙur'ani, saboda ga baki ɗaya ciki annabawa babu annabin da aka ambata da yawa kamar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ambaton shi ya zo a cikin Alƙur'ani fiye da sau 130. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda ya magana da Allah ba tare da tafinta ba. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a suratul Maryam: واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce واذكر في الكتاب موسى، أي واذكر موسى في الكتاب، ka ambaci Musa a cikin littafi, wanda ambaton shi ya zo fiye da sau 100 a cikin Qur'ani ba. To na an ce annabi ya ambaci suna Annabi Musa fil kitab a cikin Alqur'ani. Innahu kana mukhlasan, lalle shi Musa ya kasance mukhlasan, wanda aka tsarkake. Mukhlisan mai tsarkake kanshi, mukhlasan shi kuma ismu maf'ul ne, wanda aka tsarkake, wanda yake bai saba ma Allah. Lokacin da Iblis ya yi girman kai, Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi daga cikin aljanna. Iblis ya ɗaukar ma Allah alƙawari, ya ce fa bi izzatika.
قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Ya ce fa bi ma aghwaytani, fa bi izzatika, ina rantsuwa da buwayarka ya Allah, la ughwiyannahum ajma'in, sai na halakar da su gabaki ɗaya. Zai halakar da bayan Allah gabaki ɗaya, Iblis yake faɗi, illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai fa bayanka daga cikin su waɗanda aka tsarkake. Ashe shi ma ya san bai da rabo gaban da aka tsarkake ko? To sai ga shi a nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce ga Annabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Ya kasance wanda aka tsarkake, kuma wa kana rasulan, ya zama manzo, nabiyan kuma annabi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana cikin manzanni, ko manzannin ma ma'abuta daraja ta sama, ulul azmi min ar-rusul. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. A wani wurin Allah Maɗaukakin sarki yake karantar da mu, ya ce natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'auna bil haqq.
نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يعقلون. لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce natlu alayka min naba'i Musa, muna karantawa gare ka daga labarin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Mun kuga labari idan yana cikin Alƙur'ani shine mafi ingancin labari. To ga labarin Annabi Musa, Allah Maɗaukakin sarki yana karanta ma Annabi Muhammad. Natlu alayka min wara'i Musa wa Fir'auna bil haqq. Muna karantawa gare ka daga labarin Annabi Musa da Fir'aun bil haqqi, da gaskiya, li qaumi yu'minun, ga mutane waɗanda suke yu'minun, suna yin imani. Mu'mini zai gaskata labari, shi kuma wanda ba mu'mini ba zai ta ƙoƙari ya ƙaryatar da labari. Domin ko za mu zo inda Yahudawa suka yi ta ƙoƙarin ƙaryata suwa a cikin kissa Annabi Musa, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta kunyatar da su. Bayan sun gama ƙaryatawa kuma sai wani al'amari ya faru wanda ke nuna cewa su ƙarya suke yi, abin da yake cikin Alƙur'ani shine gaskiya. Inna fir'auna ala fil ardi, lalle fir'auna ya yi zalunci a cikin ƙasa, ya yi ɗagewa a cikin ƙasa, waje ala ahalaha shi'a, kuma ya sanya ma'abutanta shi'a, ƙungiya ƙungiya. Na al'ard ana nufin ƙasar Misira, wanda a da ƙasar Misira tana da faɗi. Daga baya ne Turawa na mulkin mallaka suka shigo cikin ƙasashen Afirka suka guguntar da ƙasashe, amma ƙasar Misira ta kawo har zuwa Sudan tun daga inda ta faru. Ta mamaye mafi yawan gabas, abinda muke kira East Africa, yankin Afirka da gabas, ta canje kusan fiye da shi, fiye da rabe shi. Wannan shine Misira ta canza, wanda muke kira Egypt. Ita ake nufi da al'ard a nan. Ya yi ɗagewa, ya yi girman kai a cikin ƙasar Misira, kuma ya yayyanka mutanen Misira, ya sanya su shi'a, wato ƙungiya ƙungiya. Asali Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam shine dalilin zuwan Bani Isra'ila a cikin Misira. Mun san da cewa a cikin kissar mun ce Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shi ya haifi Annabi Ishaq. Annabi Ishaq ya haifi Annabi Yaqub. Annabi Yaqub shi ake kira Isra'il. Yana da ‘ya'ya 12, wanda daga cikinsu akwai Annabi Yusuf. Har yake cewa inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Yace ya ga taurari 11, sannan rana da wata duk dukansu suna sujuda gare shi. To waɗannan ‘ya'yan nashi 12 su ne asalin Bani Isra'il, wato ‘ya'yan Isra'il. Wane ne Isra'il? Annabi Yaqub. Kamar a ce Bani Yaqub, ‘ya'yan Yaqub ko sai aka ce Bani Isra'il. To mun san da cewa ‘yan uwa Annabi Yusuf sun jefa shi a cikin rijiya, har Allah maɗaukin sarki ya kawo wasu matafiya suka tsince shi, Suka je da shi ƙasar Misira. Ya zauna a ƙasar Misira, ya yi haƙurƙuwa can. Daga baya Allah ya ɗaukakar da shi, ya kasance babban mutum a cikin Misira. To lokacin ne sai nemi ‘'yan uwansu su dawo su kwaso kaya daga ƙasar Isra'il inda Baitul Maqdis take, su dawo Misira da zama inda yake, domin a nan za su fi samun yalwa da kuma taimako daga gare shi. Ga mahaifinsu ya tsufa sosai, ga shi ba wata sana'a gare su mai ƙarfi ba. Lokacin da suke shigowa yake cewa abin da ɗaukakun Misira insha Allahu amine, ku shigo garin Misira in Allah ya so kuna amintacce. To da suka shigo sai aka ware musu mazauninsu daban, kamar wata kwatasta aka gina musu tasu daban ta baƙi kenan ko Bani Isra'ila. Sannan a ɓangare guda kuma mutanen garin ne Ƙibɗawa, waɗanda Ƙibɗawa ɗin nan suke mulkin gari, cikinsu ne ake samun sarkin gari. Sarkin Egypt, wato sarkin Misra, a lokacin ana kira shi Fir'aun. Don haka an yi fir'aunoni daban-daban, duk wanda ya hau sarauta ana kiran shi Fir'aun. To daga cikin fir'aunonin ne fa aka samu wanda ya zamani da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda ya buɗe bakin ce ana rabbukum al'ala. To ana tafiya haka, Annabi Yusuf da duka danginsu suka ƙare, ɗiyansu suka miƙe, jikoki kama kunne ta yi har aka cimma lokacin Annabi Musa. To sai dai kuma zaman su nan akwai wani tarihi wanda ya bayyana cewa babu shakka za a haifi wani ɗan ɗa cikin Bani Isra'ila, wanda wannan ɗan ɗan zai mulki Misira. Don haka Fir'auna ya sa aka riƙa kama ‘ya'ya maza ana yankawa ana bayar da mata, domin kada a ainihin haifi wannan ɗan daga cikin Bani Isra'ila. To sai ya yanka ƙabilar Bani Isra'ila ya mace ta ƙungiya ƙungiya. Yasta da ifu ta'ifatan minhum, yana raunar da wani yanki daga cikinsu, sai a kamo ku a kwantar da wasu daga cikin ƙwayanta, wasu kuma a aza musu kayan nauyi, wasu a goya musu garma irin wannan wanda shanu ke noma da ita su kama tafiya, wasu kuma a aza musu manyan-manyan duwatsu su je garin gina. Haka ake ta sa su aikace-aikace ga wahala. Wanda ya saba kuma akwai kurkuku wanda ake ƙarƙashin ƙasa, wanda idan an jefa mutum ba a zuwa ɗaukar komai sai gawa. Babu ruwa, babu abinci, babu komai, duk da iska babu isasshen iska. Bayan da lokaci mai tsawo sai a buɗe kawai a fitar da gawa. Don haka ya yi ɓarna mai yawa a cikin ƙasa. Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Yana yanka matansu sa'an yana rayar da mazansu. Wanda malaman tafsiri sun ta ambaton dai bayanai dangane da wannan, amma mafi inganci babu shakka yana yanka maza ne domin kada a samu Annabi Musa, yana barin mata ne domin ba laifi don ya bar matan, domin mace ba da mulki ko wanda aka ce zai zama sanadiyar halakar mulkin shi namiji ne. To ayyukan da Bani Isra'ila ke yi ana ta yanke yara ƙanana, manya kuma na tsufa. Ba mamaki nan zuwa gaba idan manya suka ƙare babu yara ko sai a rasa waɗanda suke yin ayyukan suke nan. An fahimci wannan? Kuma kenan dole a dawo cikin Ƙibɗawa a ɗibo su a mayar da su bayan su zanka ayyukan da Bani Isra'ila kai tun da babu maza. Don haka Bani Isra'ila suka kai ƙara wajen Fir'aun.
Cewa ba su wannan abin fa ya ishe su. Ya za a riƙa cewa a yanka muku wa'ancan su ta mutuwa ba su da manya, nan gaba aiki dawo kanmu? Ba ka san suna ganin su ba su aminta ba. La hawla wala quwwata illa billah. Bangaren malaman tafsir suka ce sai wani al'amari ya kasance, sai Fir'auna ya yi canza shawara, ya ce to a wannan shekarar sai a yanka ‘ya'ya maza, a wata shekara a yanka mata, a yanka maza, a yanka mata. Wasu malaman suka ce a wata shekara a yanka, sai a ba da hutun shekara guda ba a yanka ba, sannan a shekara ana tsallake shekara ɗaya, ana tafiya haka. To sai dai bisa gaskiya mafi inganci shine a koyaushe cikin yankan 'ya'yan Bani Isra'ila suke, kullum sa'i cikin yankan su ake, ana ranar da su, ana kuma yankan su. Idan aka ga mace mai kyau cikin su a ɓaci, za a kai ta fadar Fir'auna. Ba Fir'auna ba ma, kawai za a buɗe mata ɗaki a gidan Fir'auna, duk wanda yake da buƙata da ita kawai zai je yi fasikanci da ita. Bala'in ya kai bala'i. Shi da Allah maɗaukakin sarki ce innahu kana minal mufsidin, lalle shi Fir'auna ya kasance minal mufsidin, daga cikin masu barna. To haka al'amari yake. Allah Maɗaukakin sarki ce duk wannan yunƙurin da Fir'auna ke yi na ya hana a samar da mutane masu a samar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, to ƙoƙarin shi bai yi amfani ba. Domin ne ya ce wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ardi.
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
Allah Maɗaukakin sarki ce wa nuridu, shi dai Fir'auna yana ce yana nufin ya hana a samu Annabi Musa, don haka ya ci gaba da mulki kuma ya ci gaba da wulaƙantar da Banu Isra'ila. Mu kuma wa nuridu an namunna ala allazina stud'ifu fil ardi, muna nufin mai baiwa mai ni'ima ga waɗannan da ake raunasuwa a cikin ƙasa. Muna nufin mu ba mu musu baiwa, mu fitar da su daga cikin ƙangin da suke, mu ƙwace mulki daga Fir'auna, mu bashe shi daga wani ɗa daga cikinsu. Amma shi Fir'auna bai san in Allah ya hukuntar da al'amari dole sai al'amarin ya kasance ba. Wannan alahum a'immatan wannan alahum alwarisi, mu sanya su su kasance su ne shugabanni, ko mu sanya su su kasance su ne masu gade ƙasar Misir da baki ɗaya. La hawla wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki ce wa cewa wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna.
ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Allah madaukakin sarki ce kuma muna nufin numakkina lahum fil ardi, wato mu tabbatar da su Bani Isra'ila ɗin akan ƙasa, mu ba su mazauni mai daɗi su ji daɗi a cikin duniya. Wa nuriya fir'auna wa Hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahzarun. Sa'annan mu gwada da Fir'auna da wazirin shi Haman da rundunarsu, mu gwada musu abin da suke tsoro ɗin, mu tabbatar da cewa ga shi ya faru, ba su da ko magani. Allah Maɗaukakin sarki bai ke faɗin haka. To ana cikin haka, a duk aka haifi ɗa akwai masu yawatawa cikin gari, sai a samu ɗan gaban uwarshi a kwantar da shi, a sa yuƙa a yanke. Da haka mata masu ciki suna cikin ɗarɗar, Kada dai su haifi ɗa namiji, da sun haifi ɗa namiji to akwai matsala. To ana haka sai ga mahaifiyar Annabi Musa alaihi salatu wassalam ta samu ciki. Ana nan dai ana ta jimami kada ta haifi ɗa namiji a yanka. Ana cikin haka ciki ya tsufa. Kullum dai mai ma Allah al'amari take, ya Allah, kada ka kawo mini ɗa namiji, idan na haifi ɗa namiji yanka shi za a yi. To can dai zuwa ciki ya kai wata 9 sai ga naƙuda ta zo mata. Don haka aka rufe gida, ta yi naƙuda da take ta haihu. Bayan ta haihu sai ta ga ɗa namiji, don haka hankalin ya matuƙar tashi. To amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya jefa mata wani tunani a cikin zuciya, wata dabara a cikin zuciya, wadda wannan dabaran idan ta aikata ta babu shakka ɗan nan nata ba zai cutu ba, zai fita. To amma kuma wasu malamai sun ce a'a, ba jefa hankali ake cikin zuciya ba, mala'iki ne aka aiko mata, ya zo magana da ita baki da baki cewa ki yi kaza, ki yi kaza, ki yi kaza. To sai dai mafi inganci wannan wahayi ne aka yi mata na ilhama, wato Allah ya jefa mata ilimin biyu a cikin zuciya kawai. Cikin masu ganin cewa mala'iki ne magana da ita baki da baki akwai Ibn Hazmi, wanda yana da fahimtar cewa akwai annabawa cikin mata. Kuma wannan Maryam ɗin, ko kuma in ce wannan mahaifiyar ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam, tana cikin annabawa. To bisa gaskiya ne abin da malamai tabbatacci suke a kan shi ne babu wani annabi a cikin mata, annabawa da baki ne cikin maza su. Kuma wannan ba su zartawa ne ga mata ba, ba kuma wulaƙantawa ba ne, domin ko duka annabawa nan kuma ai mata suka haife su, ashe ba tabbatar da mata ba ko? Sannan duk wanda ya tashi aure cikin su kuma mata yake aure. Sannan ga su kuma suna da ‘ya'ya mataye, babu wulaƙanta suwa ga wannan al'amari na annabci da kuma manzanci. Al'amari ne da ake so ga mutum da ɗincin kanshi, bi ma'ana mutum wanda yake tsaye da kanshi. Mata kuma suna ƙarƙashin mazajen su ne. Idan aka ce akwai manzo mace, sai mijinta yana mata fita isar da saƙon ko makamancin wannan. To a lokacin Allah Maɗaukakin sarki ya ce bayan ta haihu tana cikin tsoro. Wa auhayna ila ummi Musa an yarji'ihi.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa auhayna ila ummi Musa, kuma sai muka yi wahayi zuwa ga ummi Musa, mahaifiyar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wahayi na ilhama, an arbi'ihi, cewa ki shayar da shi nono, domin jinjiri idan ba shayar da shi ba, ba mamaki yunwa za ta cutar da shi. Fa iza kunti alaihi, kuma idan kika ji tsoro gare shi, to fa alqihi fil yammi, ki jefa shi a cikin kogi. Tana cikin gida tana shayar da shi, ga yaro kuma bai sa abin da yake ba, kuka yake ko? Har yan majalisar Fir'auna suka zo jan bincike. Sai ta ɗauki yaro ta aza bisa tanda, wannan ta masa sai ta kawo ɗan ƙarfi. Yaro ya shi kuma ga wuta tana ci ƙarƙashin tanda.
Suka zo suka ta bincike, suka ta bincike, ba su gan komai ba. Sun yi to ai a buɗe wannan kyallen, ya ce wuta ce take ci ƙarƙashin tanda, ya za a ce a aza yaro bisa tanda a gasa shi? Ai mata a shi ya mutu, mu ce kawai. Suka gargada suka wuce, hankalin ta tashi. Ko da ta buɗe kuma sai ta ga yaro ya sa hannun shi a cikin baki na tsutsan farce shi. Ta sa hannu ta ɗauke ta duba, bai komi ba. Da sai ta shiga cikin tashin hankali. Dama kuma Allah maɗaukin sarki ya tusa mata wannan ilimin cewa idan dai har kika ji tsoro daga gare su, kina ganin za a cutar da ke, to fa alqihi fil yammi, ki jefa shi a cikin kogi. Wala taqafi wala tahzani, kada ki ji tsoro kuma ba za ki bakin ciki ba. Inna radduhu ilayki, lalle mu za mu mayar da shi zuwa gare ki, wa ja'iluhu min al-mursalin, kuma za mu sanya shi cikin manzanni. Don haka zuciyarta ta yi ƙarfi. Ta je ta sa aka yi mata akwati, ta kawo ɗan soso ta zuba cikin akwatin, ta sa yaron ciki, ta je ta jefa shi a cikin kogi. Wannan kogin kuma yana gudana a mai bi ta bayan gidan Fir'auna, wanda har yanzu kogi yana nan cikin garin Egypt. Akwai kasusuwa na tarihin Egypt, akwai kogin, sa'annan kuma har yanzu akwai bigire da gidan Fir'auna. Kogi na gudanawa haka. Kogi ya ɗauki yaro ya ta tafiya da shi. Ana cikin haka har ya kai bayan gidan Fir'auna. ‘Yan mata a gidan Fir'auna suna wanka a cikin kogi, sai suka tsinci akwati. Kai, ga ko akwati mai kyawu ina ko da aka ɗauko aka buɗe, sai aka ga yaro, sai suka dafa kai. To da yake mata ne, sai suka je suka faɗa ma uwar gidansu ga baki ɗaya, Asiya mata Fir'auna. Ko da ta zo sai ta ga yaro gwanin ban sha'awa. Dama annabawa mutane ne masu matuƙar kyau, kammalallun mutane ne ta kowace fuska. Sa'annan da yaro yana haske yana ƙyalƙyali, sai aka jefa mata son yaron. Sai ta je ta kira mijinta, zo ka ga wani abin al'ajabi. Ya zo ya ce, ka gani, duba ga yaro ne a cikin wannan akwatin yanzu muka tsince shi. Sai ce to a kira masu yanka. Ya ce, ta ce a da ta kai ku. Abin da ya kamata a yi, har ba mu da ɗa. Tun mutane ba su sani ba, sai mu ɓoye shi gare mu, mu ce ɗan mu ne. Idan muka yi haka, kaga na Allah nan gaba zai amfani mu. Amma irin wani yaro mai kyau haka ko a yanka shi, ba ta kushe ba, tana ja hankalin Fir'auna, har ma shi ma su cewa lalle dai na son yaron nan. Ashe abin da suke tsoro ne za su kiwo a cikin gidansu. Allah madaukakin sarki ce faltaqatahu alu fir'auna.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Allah madaukakin sarki ce faltaqatahu alu fir'auna, sai jama'a Fir'auna suka tsince shi a cikin ruwa, yana cikin akwati, akwati na gudanawa. Lokacin da suka ɗauko wannan akwati suka fito da shi, aka ga ɗa ne, aka kira matan Fir'auna, har dai kira mijinta. Sai Allah ya sanya masa son shi. Don haka suka ɗauke shi suka shiga da shi gida. Allah ce li yakuna lahum aduwwan. Allah ya sawwala musu shine, ya sa musu shi a cikin rai, sun ɗauke shi a matsayin ɗa domin ya kasance musu maƙi wa hajanan da kuma baƙin ciki. Inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in.
Lalle Fir'auna da Hamana da rundunarsu sun kasance mutane masu kuskure mai yawa. To ana haka Allah madaukakin sarki ce wa qalat imra'atu fir'auna ko?
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Wasu malamai suka ce wannan magana ce da ta faɗi ta farko, wasu suka ce a'a, lokacin da ta lallashi Fir'auna ya ji cewa ya hankali shi ya kwanta, da ya fita cikin majalisa sai ba da labari. Shi na wasu 'yan majalisa suka ce ha, ka kasa abin da aka ce cewa za a haifi yaro a cikin waɗannan ƙabilar, idan baka sa aka yanka shi ba kada ya zama maka fitina. Sai kusa da sai jawo ce kai shi ba ya canza shawara, yaron nan kawai a kira mu yanka ya yanka shi. Shi na sai ce ha, wa qalat imra'atu fir'auna qurratu ayni, ta ce ai wannan sanyi idon mu ne, abin farin cikin mu ne, daɗin zuciyar mu ne. Abin da aka qurratu ayni wato hawaye ne waɗanda suke zuba cikin idanu lokacin farin ciki. Dama hawaye kala biyu ne, akwai hawaye da suke fita na baƙin ciki waɗanda idan aka taɓa su za a ji su suna da zafi. Akwai farin cikin da idan ya girma sai hawaye su zuba, idan aka taɓa su kuma za a ji suna da sanyi. To waɗannan hawayen masu sanyi da ke fita lokacin farin ciki su ake nufi a nan. To sai balarabe yi amfani da su domin ya nuna girman farin cikin har ya fi na hawaye. Ita ce ƙoratu aini, ai farin cikin mu ne, sanyin idanun mu wanda yaro. Wa qalat imra'atu fir'auna qurratu aynin li wa laka, farin ciki idanuna ne da kuma naka. La taqtuluhu asa an yanfa'ana. Da haka ni dai ina ba ka shawara kada ka kashe shi. Ba mamaki wannan yaron da kake gani da amfani mu, aw nattakhidahu waladan, ko kuma mu riƙe shi matsayin ɗa ko wanda ya shiru alhali mutane ba su sani ba. In ma ai magana sai a ce ai wanda ɗan mu ne. Mu je ka ce musu an yanka wancan da ka ba su labari, wannan kuma ɗa ne matarka ta haifa. Ai da ma ba a shigo wajen mata ta. Kuma idan ya ce ɗa ne ta haifa ba ne musu. Kai ma musu goya biyo baya ko? To ana haka Allah Maɗaukakin sarki ya karkatar da labari wajen gefen uwar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, a ji ta kuma cikin wani irin hali take. Yake cewa wa asbaha fu'adu ummi Musa.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Allah Maɗaukakin sarki ce wa asbaha fu'adu ummi Musa fariga. Sai zuciyar uwar Annabi Musa alaihi salatu wassalam ta waye gari tana yofintacciya, da ma'ana zuciya tana cikin damuwa, ta rikice, al'amari ya dagule mata, tunani ya ƙare, lissafi ya tafiye shi. Akwai lokacin da mutum ke wayo da irin wannan yanayin ko sai a ce ai pressure ta mu da yawa. To ta waye gari cikin wannan Allah ya ce in ka yi tudu ya ce ai ma ta kusa a lokacin ta bayyana ga al'amarin Annabi Musa, ta ce wallahi ɗanta ne ta haife shi ta jefa cikin ruwan. Da wala arabatna ala qalbiha, ba dan da muka ƙarfafa akan zuciyarta ba, ba dan da Allah madaukakin sarki ya ƙarfafa zuciyarta ba ta tura asiri. Allah ya yi mata haka ne litakuna min al-mu'minin, domin ta kasance cikin masu imani. Sai aka ƙarfafa zuciyarta ta bar ma Allah al'amari, ta.
Ta gaskata Allah, ta kuma gaskata alƙawarin Allah. Kuma duk da haka, wa qala li ukhtihi.
وقالت لأخته قصيه، فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
Allah Maɗaukakin sarki ce wa qala li ukhtihi, sai ta mahaifiyar ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam ta ce mai ɗan uwar shi wadda take yaye shi ce, diyar ta ce babba, ta ce to kin ga yaron nan mun jefa shi a cikin wannan ruwan, kusihi, ki bi shi, ki bibiyi labarin shi. An fahimci wannan? Ta tashi ta shiga nan, ta shiga can, ta shiga can, ta shiga can, ta shiga can. A ce gidan Fir'auna suna can sun ɗauki yaro, suna ganin cewa yaron nan fa ya zama musu wani lazimi. To amma kuma duk wanda aka kawo da bashi nono bai sha. An yi iyakacin ƙoƙari a samu mai bashi nono, amma bai kama ba. Da haka sai aka riƙa yaron aka zo da shi kasuwa. Ana yawo, ina matar da za ta iya bashi nono a kai ta gidan Fir'auna, a ba ta ɗaki ta zauna gidan mulki da sarauta da jin daɗi. Kun ga kowace mace tana son haka ko? Da haka kowace ta zo da ta miƙa nono haka sai ya kauce, bai sha. Sai ga ɗan ta tashi tana, sai ga yadda tashi tana zuwa, ko da ta duba haka sai ta gane lalle shi ne. Fa basarat bihi an junubin, sai ta gamu, sai ta hange shi a ainihin gefe, wannan shi ne kaɗan ɗan nan da mama ta haifa. Wahum la yash'urun, alhali su ba su sani. To ana haka duk nonon da aka ba shi bai kamawa, a ba shi nono bai kamawa. Sai ta matso kusa da su ta ce hal adullukum ala ahli baitin, shin ko in muku nuni ga mutanen wani gida waɗanda ya kulu za su riƙa muku shi, za su ɗauka muku ɗawainiyar shi, wahum lahu nasihun, kuma su gare shi masu nasiha ne. In kuna so zan gwada muku, in Allah ya wannan mata tana da zaƙin nono da ta ba ta mai sha. Aka ce ke ne to ya an ga ki san mai sha? Ta ce ai matar saboda na santa zaƙin nono gare ta, kuma na santa wajen iya renon yara, don shi ne na ya haka. Sai aka ce to mu je, ki je ki kira ta. Ta je ta ce wallahi mama ga yaro can shi gidan Fir'auna aka tsinto shi, uwar ta da ya ta ce amma da kata ai wani hanzari ba gudu ba. Da aka tsince shi a gidan Fir'auna ba su ce za su yanka shi ba, sai suka ce sun samu ɗa, za su riƙe shi a matsayin ɗa, amma kuma ai da ɗan mai bashi mama ba a samu ba. Shi ne na ce musu na san wanda za ta iya bashi mama, ki je yanzu sai ki ɗauke shi ki yi bashi mama, ki ci gaba da renon shi. Ni haka kawai nake gani a matsayin shawara. Ga shi an cike da fadawa, kowa ya tsaye, al'amari ne na babban sarki irin Fir'auna ko? Kowa sai ya nuna kula shi. Za ka nuna concern ko kuma kila ma ka kai ma a yanka ka. Za ka kowa dogaro kawai ake yi sai ga ta zo. Wannan tsohon kuma da za ta bashi mama duk yaran can da suka aka a rasa mai bashi wanda za ta karɓa sai wannan. Aka ce ko bari ta gwada sa'an ta mana. Tana zuwa ko da ta zo ta ɗauke shi yana kuka sai ya shiru. Tana kai shi ga maman sai ya kama. Yana kama sai an ce wanga mata ke arziki. Domin lokacin a ganta gidan Fir'auna ai duniya shi kenan, abin nan ga sake cewa duniya ta yi lafiya kashe mutuwa. To shi ne. Allah maɗaukin sarki ya ce faradadnahu ila ummihi.
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah madaukakin sarki ya ce fardan nahu ila ummi, sai muka mayar da shi zuwa ga mahaifiyar shi, kai ta karra ainiha, domin idanuwan ta su yi sanyi, hankalinta ya kwanta, zuciyarta ta natsu, wala ta hazan kuma ya zan kar ta yi baƙin ciki, wani ta alama Allah wa'adallahi haqqun, kuma domin ta san cewa alƙawarin Allah gaskiya ne. Walakin na aksarahum la ya'lamun, sai dai yawan yawan mutane ba su san da cewa alƙawarin Allah gaskiya ba ne. Tun da har Allah ya ɗauka mata alƙawarin zai mayar mata da shi, to tabbas zai mayar mata. Aka tambaye ta ya take so a yi, idan tana so ta zaɓa sai ta zauna gidan Fir'auna, a ba ta ci da sha a gidan Fir'auna da kuni. Ta ce haba, ina kan miji kuma ina da ‘ya'ya can, ba zan ji daɗi in baro mijina da ‘ya'yana ba in dawo na in zauna. Na ma dai a ce a bani shi riƙo in tafi da shi can. Kullum da safe sai a ɗauko shi a kawo mai girma, da rana a sake kawo shi, da maraice a sake kawo mishi shi. Amma ni kai na nika iya wannan. To ba a sa wanke ɗakin saboda ita kaɗai ke can mamanta, sai aka ce an aminta. Amma kuma za a riƙa kai mata abinci, buhuhuwa buhuhuwa da kayayyakin daɗi ga sunan. Kun ga da Allah ya mata ta yi ɗan kuma ana biyan ta. Aka shirya mata komai lafiya lau. Jin daɗi sai wanda bata so ba, duk abin da ta kaso da ta aiko za a yi. Ga kuma albashi mai tsoka. Ta ci gaba da reno Annabi Musa alaihi salatu wassalam har ya fara girma, ya san uwar shi ce kuma ya san Fir'auna, sai dai ya koya abin da yake na sirri. Madaukakin sarki ya ce walan ma balaga ashuddahu.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Wa dakhala Madina.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين.
Allah madaukakin sarki ya ce walan ma balaga ashuddahu wastawa, lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya kai ashudda huwa ton ƙarfin shi, girma ya kawo kenan, wasta kuma ya daidaitu a cikin halitta, Allah ya ba shi ƙarfi mai yawan gaske, sai ya aikin da ƙato 10 ba su iya. To ati na hukuma wa ilma, sai muka ba shi hukunci da kuma ilimi. To sai dai kuma za a gani da labari da hukuncin da ilimin suka zo mishi. Wa kazalika najzil muhsinin, Allah madaukakin sarki ce kamar haka ne muke saka mu masu kyautatawa. Wata rana Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya fito daga cikin gidan Fir'aun, yana zagayawa a bayan gari.
Domin ba a so yana zuwa yawo nesa kada wani abu ya same shi. Sai ya riga an ƙara kana haka ba a lura ba, sai ya sace jiki ya fito. Yana zagayawa sai ya ji wani mutum daga cikin Bani Isra'il yana harguwa, yana kira Musa, ka zo ka taimake ni. Ko da duba shi wani baƙiƙi ne cikin ƙabilan Fir'auna yake so ya sa shi wani irin aiki, ya kwaso kayayyaki na cewa sai ya ɗauka musu su. Mutumin da bani Isra'ila shi ke da kayan nan. Baƙiƙi ya ce ya aje, ya aje, ya ce to sun zama, ya ce a wuya yadda, ya ce kuma ɗauka mini mu wuce gida. Ina ce to gaskiya wannan ba ta yiwa, sai suka kama da kokuwa. To kuma wancan baƙiƙin ya fi shi ƙarfi. Don haka ya arguwa yana neman taimako daga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Shi ne fa Annabi Musa ya zo ya duba, ya ce amma kai wannan mutumin ba ka da imani, ka an kayan kuma ka ce kuma sai ya ɗaukar maka. Sai ya suke Annabi Musa, eh, idan baka raba ni ba ni zan maganin ka. Annabi Musa sai sa hannu ya ɗaya mishi kulli haka irin ba bugu mai nauyi ba, yana bugun shi sai faɗi ya mutu. Wannan abin ya sa hankalin Annabi Musa ya tashi matuƙa. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa wala alal madinata ala dini gafla. Ya shiga garin Misira a lokacin rafkana, lokacin da mutane ba su lura da fitowar shi ba. Ala dini gaflatin min ahliha, a lokacin rafkana da mutanen gari. Ko da fiha rajulaini yaqtatilani, sai samu wasu mazaizai guda biyu suna faɗa. Hada min shi'atihi wa hada min aduwwihi. Wannan yana daga cikin jama'ar shi, su ne bani Isra'ila. Wannan kuma yana daga cikin jama'a ta maƙiyin shi, su ne Kibdawa. Fasta ga ta wallazi min shi'atihi, sai wannan wanda ke cikin bani Isra'il ya nemi agajin Annabi Musa alaihi salatu wassalam ala allazi min aduwwihi, daga wancan ga Kibda wanda yake so ya zalunce shi. Annabi Musa ya zo garin shiga har ya hasala fawa kasaru, sai ya ainihin bugi wannan bakin ɗin, yana bugu ne ko kasaru Musa ba ba a sai kawai ya faɗi ya mutu. Fara sai Annabi Musa ya ce hada min amali shaitan, lalle wannan yana daga cikin aikin shaitan, innahu aduwwun mudillun mubin. Lalle shi shaitan ya kasance maki mudillun mai ɓatarwa, mubin bayananne, sharri shi ne yasa na aikata haka. Qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li.
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
Qala rabbi.
قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين.
Don haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ne mai gafara Allah. Ya ce rabbi inni zalamtu nafsi. Ubangiji lalle na zalunci kaina. Na kashe wannan mutumin, don haka faghfirli, ina roƙonka ka gafarta mini. Nan take ko Ubangiji ya gafarta mishi. Ne fa gafara lahu. Innahu huwal ghafurur rahim. Lalle shi Allah shine mai yawan gafara kuma arrahim mai yawan tausayi. Qala rabbi bima an'amta alayya. Yace ni kuma ya Allah ya Ubangiji, saboda ni'imar da kai a kaina ka gafarta mini irin wannan laifin, falan akuna zahiran lil mujrimin. Ni ku na ɗau alƙawari ba zan taɓa kasancewa mai taimako ga masu laifi ba. Zan zama koyaushe mai taimako a kan mutanen kirki. La hawla wala quwwata illa billah.
To Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ga cewa fa ga aikin da ya aikata, kuma ga shi yanzu ba da jima ba ya san cewa za a shiga neman shi. Don haka sai kama laɓe-laɓe yana gudu ya shigo cikin gari domin kada a gane shi ko? Fa asbaha fil Madinati khaifan.
فأصبح في المدينة خائفا يترقب. قال رب نجني من القوم الظالمين.
Khaifan yatarqabu fa idza allazi istansarahu bil amsi.
فأصبح في المدينة خائفا يترقب. فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه. قال له موسى إنك لغوي مبين.
Allah madaukakin sarki ce fa asbaha fil Madina, sai Annabi Musa waye gari a cikin garin Misra, khaifa yana mai tsoro, ya tara ƙaho yana sauna, idan ya laɓa can ya riga nan ya laɓa can, Allah Allah yake zai samu dama ya koma gidan Fir'auna ya shige ta yadda ba mai gane shi yayi wannan kisa. Fa idan allazi istasrahu fa idan allazi istansarahu bil amsi, sai ga wanda ya nemi taimako gare shi wancan karon da maraice kenan ko yastasrifuhu, yanzu na yi mishi harguwa, ya Musa zo ka taimake ni, ga wani ya sake zuwa ya kama ni yana batu ya ƙwace mini kaya. Annabi Musa na ji haka sai duba sai ga ashe mutumin nan ne fa wanda ya taimaka wajen taimako ne ya kashe wancan, shi ne kuma nan ya zo na sake wani harguwa. Ya ce ka mutumin gare bai da kirki, in ba dan shi ba kullum cikin rikici. Sai Annabi Musa ya zo sai jibe shi ce mai innaka lagawiyyun mubin, lalle kai halakakki ne bayananne. Yana mishi faɗa, amma duk da faɗan da yake mishi yana da niyyar kuma zai taimake shi, amma yana tsawata mishi ne ya rage jidali haka. Ji da mai ce an kama maka faɗa kuma yau da safe kuma a sake kama maka wani faɗan yayi yawa. To ana faɗin haka shi kuma sai ka ji cewa kamar Annabi Musa gudu ne zai yi, kuma ya ga an ya ga yadda gudu Annabi Musa yake ko ba haka sai hankali ya tashi. Falamma an arada.
فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين.
Allah Maɗaukakin sarki ce falamma an arada an yabtishe billazi huwa aduwwun, lokacin da Annabi Musa ya nufi ya yi damƙa ga wannan wanda yake shi ne maƙiyi, to sai shi wannan ya ga an ce mishi innaka lagawiyyun mubin, sai ya ga shi ne Annabi Musa bai damƙa. Sai ji tsoro, ƙala sai ce ya Musa aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams, shin Musa kana nufin ka kashe ni kamar yadda ka kashe wani rayuwa bil ams da mai ce? Kun ga asiri ya ne ko? Ashe mutumin sauna ne kenan. A kan shi ba aka kashe wannan, kuma an zo a sake taimaka mishi kuma ya tona asiri. Ya ce in turidu illa an takuna jabbaran, kai ba komai kake nufi ba ne Musa mun gano ka, face ka kasance jabbara wani kangararren mutum fil ardi a cikin ƙasa, wa ma turidu an takuna min al-muslimin, ko ba nufin ka kasance cikin masu kyautatawa. Kun ga biya kuna asiri.
Domin ku tun da wannan ya jiya, sai Fir'auna ya ji abin da ake ciki. To dama ashe ana can kuma an ga Annabi Musa bai gida, neman shi ake yi. To kuma ga wannan laifin ya bayyana. Wannan mutumin ya jiya, ya kwashi labari, ya ji ya faɗa ma Fir'auna ashe Musa shi ya kashe wannan mutumin, ga ma wanda ashe da aka bincika aka gane haka. Annabi Musa ya samu inuwa ya ɗan gincira haka yana hutawa, yana tunanin da za a yi shi cikin gida. Waja a rajulun min asal madina yas'a.
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين.
Waja a rajulun min asal madinati yas'a, sai wani mutum ya zo daga mafi nisan garin Misra, yas'a yana gaggawa yana sauri. Kala ya Musa, yana kira ga Annabi Musa, innal mala'a ya'tamiruna bika, lalle yan majalisa na can ya'tamiruna bika, suna shawara suna miti a kanka, liyaqtuluka, domin su kashe ka. Mitin ne ake yi, ana voting na cewa da wa da waye da aka kashe ka, sannan wani irin kisa za a yi maka. Da ka faka wuce, ka fita daga cikin wannan garin na Misira, inni laka minan nasihin, lalle ni gare ka ina cikin masu nasiha. Annabi Musa na jin haka sai ya gudu ya bar garin Misira. Fa kharaja minha khaifan yataraqqab.
فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين.
Fa kharaja minha khaifan, sai ya fita daga cikin garin na Misira khaifan yana mai tsoro, ya tara kabu yana sauna yana da file-file ya laka can kada wani ya gan shi, har ya ga cewa ya ba gari baya, to kuma ga shi bai san hanya ba, ko ba mamaki a hau wata dabba irin doki ko wani abu a cinye shi akan hanya ko. Don haka dai al'amari sai an haɗa da addu'a. Don haka ƙala rabbi najjini, ya ce ya Ubangiji ka tsira da ni min alqawmi zalimi, daga mutane waɗanda suke azzalumai. Yana fagan wannan roƙon ya kama hanya, wanda ana nuna mini lokaci, sai zuwa gobe insha Allah za mu ɗora daga nan. Ina fatan gobe mu iya sa kammala ma kisar.